Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bayan haka, 'yan uwa musulmi masu kallon mu da kuma saurare ta wannan kafa mai albarka, Sunna TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shine zama na Na 18 na dirasa da kuma karatu na littafin Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin na al-Imam al-Allama Ibn Qayyim, Ibn al-Qayyim.
18.
Ko ka ce Ibn al-Qayyim, ba za ka ce al-Jawziyya ba, amma idan ka ce Ibn Qayyim nil, sai ka ce Jawziyya, kamar da Dr. Bakar Abu Zaid ya haƙaƙa dangane da wato sunan wannan babban malami. To, bismillah malam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. الباب الرابع في الفرق بين الصبر والتصبر والاصطبار والمصابرة.
Babi da zai mana magana akan bambanci tsakanin as-sabr, haƙuri, wa tasabbur, da tilasta mare ta yi haƙuri, shine tasabbur.
Na'am.
A gane ko? Haƙuri wanda kawai kai tsaye zai zo maka ne ka haƙura kawai. Akwai kuma haƙurin da zo kana rarrashin rai ne ka tilasta ta yi haƙuri, shine tasabbur.
Na'am.
To sun ce ai yani as-sabr bi tasabbur, samun haƙuri sai an koya mare yin haƙuri din, kamar al-ilmu bi ta'allum.
Na'am.
An gane ko? Wal istibar, da kuma istibar, wal musabara, da musabara. Waɗannan kalmomi guda uku, Huɗu: as-sabr, at-tasabbur, Al-istibar, al-musabara, su ne zai bambance mana su yanda suka zo a lugha.
Hudu. الاصطبار.
Na'am.
الفرق بين هذه الأسماء بحسب حال العبد في نفسه وحاله مع غيره، فإن حبس نفسه ومنعها عن إجابة داعي ما لا يحسن، إن كان خلقا له وملكة تسمى سمي صبرا، وإن كان بتكلف وتمرن وتجرع لمرارته سمي تصبرا، كما يدل عليه هذا البناء لغة، فإنه موضوع للتكلف كالتحلم والتشجع والتكرم ونحوها.
Madalla. A yake cewa yani bambanci tsakanin waɗannan sunaye, to bambancin kan tabbata ne, kan zo ne gwargwadon yanayi da bawa ke ciki a karan kansa da kuma halin da yake ciki tare da wani shi.
Na'am.
Misali, fa in habasa nafsahu wa mana'aha an ijabati da'i ma la yahsul. Idan bawa ya dankwafar da zuciyarsa, ya hana ta, yi taka mata burki daga amsa gayyatar aikata abin da bai dace ba. An gane ko? In kana khuluqan lahu, idan haka din ya zama har ma hali nashi, wa malakatan, ya zamanto ɗabi'a ce ya saba, to wannan sai a ce da shi sabra, haƙuri kenan.
Na'am.
Wato ka hana kanka fushi har halinka ne ma kawai baka ma iya yin fushin, sai ce to a wannan mai haƙuri ne.
Na'am.
Amma wanda ya zamanto ba haka ba, shi sai ce wa in kana bitakallufin wa tamarrunin wa tajarru'in limararatihi summiya tasabbura. Amma idan wannan jaruntaka a dalilin yi da kyar, shine takalluf.
Na'am.
Yana ƙoƙari ya danna fishin, fishin na zunguro shi kamar zai je ya zauna yana ta hoci, to bari dai in danna zuciya ta. Wannan ba kiran, ana kiran sa me?
Tasabbur.
Haƙurinci da ƙarfi, tasabbur.
Na'am.
To kai din idan ka saba da tasabbur, wata za ka zamanto mai sabar.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Shine yake ce idan da takallufi ne wa tamarrunin, da kuma jarrabawa, shine tamarrun, wa tajarru'in, da kwankwaɗa ɗacin wannan wahalar ha asaba, limararatihi summiya tasabbura, kama yadullu alaihi hadha albina'u lughatan, kamar yanda zubin wannan harshe ke nuna.
Na'am.
Fa innahu mawdu'un litakalluf, takallufanci dora maka ne kawai.
Na'am.
Ka tahallumi, kamar dora mare haƙuri.
Na'am.
In aka ce haluma, Ko? Zaka ce ko kuma Halima zaka ce. Tahallama misali.
Na'am.
Haka kuma tashajju'a.
Na'am.
Tashajju' ya kallafa ma kanshi wato jaruntaka.
Na'am.
Haka at-takarrum, duk wanda ke ɗaukan wato ta a irin wannan siga yana nuna maka abu ne wanda bawa ya kallafa makai wadahuwa da makamanci haka. Shine kamar misali kamar at-ta'allum. Bambanci tsakanin as-sabr kenan da kuma at-tasabbur.
Tasabbur.
An gane?
Na'am.
Na'am.
وإذا تكلفه العبد واستدعاه صار سجية له، كما في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ومن يتصبر يصبره الله.
Madalla. Kamar haka kuma idan misali bawa ya ɗora ma kansa irin wannan haƙurin ne, wasta da ahu ya dinga gayyatar irin wannan hali, sai haka ɗin ya zamanto sajiyatan lau. Menene sajiya? Ɗabi'a, hali, ya zamanto ɓangaren rayuwarka ne. Kamar yadda zo cikin hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa manzon Allah ya ce wa man yatasabbar yusabbirhu Allah. Duk wanda ya kallafa ma kanshi haƙurƙurtar da rai, to sai Allah masa kyautan zamantowa mai haƙuri. Wato kenan komai da ka sani ka jarraba sai Allah ya baka. Shi yasa baka da uzuri ka ce ni ba zan iya karanta Qur'ani ba, ba uzuri ba ne. Kana da rai eh, kana da hankali eh, kana da harshe eh, kana ganin rubutu eh, to baka da dalili. Wanda kaga ya iya ba da iyawar aka haife shi ba.
Ko yayi.
Da tatata yaro ke zama mai iya tafiya, a ce gashi ya falfala da gudu.
Gaskiya ne.
Direban mota daga tukawa ne kai riƙe stiyari, kalli hanya, takatotur, da haka ya zama gwani. Inda ba ɗan koyo da gwani ya ƙare. Da haka tasabbur haƙuri, in kana son ka zama mai haƙuri, to ka fara ɗora ma kanka jurewa abin da ke ɓata maka rai. Ka ɗauki misali, wani basarake ya caɓa ado ya kira mutane walima za a ci abinci a wata gona tashi. Ya fito zai je inda za a yi walimar cin abincin. Yana zaune sai yarinya kuyanga cikin yaran gidan shi ta taho da abinci za ta wuce ta kai ta aje daidai kan sai ta ɓara masa da abincin.
To.
Ka hararo zafin miya. Miya mai zafi, kila ga yaji ciki, ga kaza kaza, sannan kuma ya ciyar ta masa yawa.
Gaskiya ne.
Sai ɗaga ido cikin fishi ya kalle ta. Can sai ta ce ya shugabana, Allah ya ce wal kadhimin al ghaiza, masu karya fishi. Sai ce kash, kin min waiji, wallahi ba zan iya wucewa ba, kin tare ni da yarinya ba zan iya ketara ba. Da ta ga ta tsaga ta ga jini sai ta ƙara gaba. To ya ce kuma wal afina anin nas, masu yi mutane afuwa, ya ce to wallahi na yafe miki.
Na'am.
Ta ce to ai ƙarshen aya kuma ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah na son masu kyautata. Ce na kyautata miki, daga yau kin zama ya, na sallame ki. To shine ake buga misali da shi.
Na'am.
Shine al-Ahnaf bin Qais.
Na'am.
Akan ce haƙuri kamar Ahnaf, ai masa irin wannan. To kaga watakil ba domin ayar Qur'ani ta sa yayi tasabburi ba, da kila kai mata duka ko ya azabtar da ita, ita kuma Allah ya mata baiwar tana da Qur'ani, sai ta bashi Qur'ani. Kuma tunda ya sani, ya san Allah ne ya faɗa, sai Allah ya taimake shi ya ɗora ma kanshi haƙuri, haƙurin ya masa amfani.
Na'am.
To wannan shine irin wannan. Ka dawo gida cikin yunwa, kana buƙatar abinci, kai a tunaninka ka riga duk wani abu na cefa ne ba abin ka bashi, kila har ma ka gayyato baƙi na kunya, ku zo mu je ku ci abinci a gida. A yanzu zaka ina jin mata ƙare.
Na'am.
Ka je ka zauna kana hutawa, kana kaga hankali ba zai kama a ce mace ta manci abinci a gidan mijinta ba. To ba la'alla Allah zai jarraba haƙurinka ne.
Na'am.
To anan akwai abubuwa da yawa, ko dai ka danne ka bari daga baya ka tinkare ta me yasa kika yaka, dan ka kare mutuncinka idanun baki. Idan ka ce zaka dinga faɗa da cari a gabansu, to abin da za a fahimta ashe baka iya sarrafa gida ba. Ai gida na da tsarin tafiyarwa, sai ka danna zuciyarka, gashi dai an harzuƙo ka,